Bidiyon da ya ɗauki hankalin duniya sosai har ya sa wasu kuka. Tabbas jarumi Kame ya shiga wani hali na ban tausayi, kuma na tabbata duk wanda ya kalli wannan bidiyon zai yi matuƙar tausaya wannan jarumi. To kawai ku dai masu sauraron mu, ku biyo mu har zuwa ƙarshen wannan shirin domin jin abin da yake faruwa. Kada ka manta, idan wannan shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka yi haƙuri ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Allah sarki rayuwa! Cikin kuka jarumin Kannywood kuma na cikin shirin Daɗin Kowa, wato Kame, ya miƙo saƙon haƙuri ga kaf mutanen da suke a Kannywood, inda yake cewa shi fa ya aje sabgar fim domin kuwa ya ga ba zai taɓa ƙaruwa a cikin wannan sabga ba, zai fara wata sana'ar. Amma a halin yanzu ina neman taimakon duk wanda zai iya taimaka min, domin kuwa ba ni da kuɗi da zan fara wata sana'ar. Cikin kuka Kame ya faɗi hakan. Jim kaɗan daga gama faɗin hakan, wannan bidiyo ya zagaye duniya. Hakan ne ya sa wannan bidiyo ya sa wasu kuka. Sai dai kuma an samu wasu jaruman da suke a Kannywood da ma dai wasu baƙi waɗanda ba a sani ba sun fara tura wannan jarumi kuɗaɗe, wasu kuma suke bashi kayan abinci. Hatta Sarki Ali sai da ya tura mai kuɗi sama da naira miliyan 2, inda ya ce ka je ka ja jari, kuma Allah ya sa barin Kannywood ɗin da kai hakan ne ya fi alkhairi a gurinka. Jarumi Kame bayan ya ga kyautar da aka yi masa ya ƙara fitowa ya bayyana duniya, inda yake cewa ina mai godiya a gare ku, kuma duk wanda ya tura min kuɗi Allah ya sa duk abin da ya sa a gaba ya samu. Abin da jarumi Kame ya ce kenan. Shi kuma ya ƙara cewa ya bar sana'ar Kannywood zai ja wata sana'ar. Masu sauraron, kun ji dai gaskiyar abin da yake faruwa kenan, kuma mu ma duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shirin. Kada ka manta, idan wannan shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka yi haƙuri ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da sosai. Zamani News TV, tashar al'umma.